Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mun tsaya a ala kulli fannin faddala Allahu fannahu, a bisa kowane addini, duk da malam yana nufin a bisa kowace shari'a Allah ya fifita shari'ar manzan Allah. Abinda ake nufi shari'a, addinin manzan Allah ya fifici kowane addini. Muna ta magana a kai, mun tsaya akan maganar mu fa Allah iba mu istighfari, kan maganar hadisin sayyidina Abubakar Siddiq da yake faɗa at-ta'ib lidhanbi kamar la dhanba lahu, wanda zai tuba ga zunubi kamar ma bai yi zunubin ba ne. Ku taya muke da mafi fifikon addini, addinin ne yafi ko a'a annabin ne yafi, shi yasa addinin yafi? Au annabi yafi ƙwarai, irin annabi ba a yi ba, wallahi ba za a yi irinsa ba, ta kowane simfi, ta kowane lungu, ta kowane tunani, ta duk abin da za ka tuna na cika da girma, ma'aiki ba a yi matsara. Shi ɗaya ne tak da kake jin Allah na rantsuwa da shi. Ina jin kwanaki can mun ta magana akan wannan darajar. Allah ka ta la'amuruka, ya rantse da rayuwar manzon Allah, ya ce wa rabbika, na rantse da Ubangijinka ya Rasulullahi. Ya rantse da annabi da al'umma ta sawa walidin wa ma walad. Shi kadai kake ji Allah ya fito kamar fada ike dan ya tare masa fada. Ta majalisun mu jiya a makwarari cewar duk abin da manzon Allah ya yi birge Ubangiji yake. Lulluba fa yana bacci, amma Allah ta ke ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahhir wa rijza fahajjir. Ado fa iya tsaya, Allah yana ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Duk abin da annabi yayi sai Ubangiji kaji yana son wannan abin. Mafi tsarkin annabawa mai cin gashin kansa. An ce annabi mai cin gashin kansa, ka bi Allah dole, ka bi annabi dole. Ina jin an fahimce ni. Ko ba ayat adda Allah ya ce ka yi kaza, in annabi ya faɗa dole ka yi malam. Ai wannan babu ayat da ce in yi kaza, amma wa ya faɗa? Annabi. To baka da zaɓi, shikenan dole sai ka yi. Kamar ya zaka ce dole? Ƙwarai, shi imani da Allah ne, ba ruwan Allah da kai sai ka so manzon Allah. Ta in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wala adi'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Duk cikar imaninka in ba annabi ba a karɓa ba. An Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilai min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ba wani mai imani fa malam sai an san manzon Allah ya tsaya a jikinsa jab, sannan ake maganar imani. To waye kai girman sa? Ga musuluncin nan shiga an ba annabi, dole sai ka sa mabudin Rasulullah zaka buɗe. Haka ashhadu an la ilaha illallah ba ta shigar da kai addini, sai ka kawo ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai ka kawo sunan manzon Allah sannan zaka shiga addinin. Duk kuma ibadarka wallahi ba za ta karɓu ba sai da shi. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Duk sallarka sai ka sa sunan manzon Allah. Ko iqama dole ce sai ka kawo manzon Allah. Tahiyyarka ta fita sai ka kawo assalamu alayka ayyuhan nabi. Ga yan wata sura zaka biya ba annabi? Ga yan ita. Wannan annabin shine girman addinin. Shi yasa Ubangiji yake faɗa maka wa may yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan, wanda duk ine mu wani addini bayan addinin musulunci, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a tababbun bayi za a tashe shi yawmul qiyama. Me yasa? To.
To ai inna dina inda Allahil Islam. Addinin mai gida shine addini kawai wajen Ubangiji. Ai da ku addinai ne, amma yanzu sun yi expire. Na ciki ma kafiri ne. In za ka shiga to ka sani za ka shiga kafirci. Annabin da bai laifi ba, bai taɓa kuskure ba, gama halitta a abokai da 'yan uwa bai taɓa saba wani ba, bai kuma taɓa saban Ubangiji ba, bai taɓa yin ba daidai ba an ce gyara, bai taɓa kuskure ba, komai cib da cib da cib da cib. Wannan annabin shine malamin Qur'ani, shi kuma Qur'ani almajirin annabi. Kamar yaya? I lalle a qawaidul iman, sharaɗan musu imani kai, dole ne ai imani da littattafan Ubangiji, wannan haka yake. Amma idan ba dan annabi ba, ina Qur'anin? Hirar waye ne? Hirar Allah ne da manzon Allah ya haɗa Qur'anin. To shi Qur'anin na ce masa almajiri ne, abin da nake nufi shi fa a kulle yake, kullum sai annabi ya biya ake fahimtarsa. Ayoyi da gasu nan barkatai, in an ce biya za ka bi. Ka ɗauka ma sallar da muke ta jin mun tabi jiki, an ce i sallah, in ba dan annabi ba ka san me ya hana ya zama sallar? A ce kawai za ta baka i sallah. Na'am, ya za ka yi sallar? Ka san da tsayuwa da ruku'u da sujada da zama su suka ba da sallar? In ba dan yayi ka gani ba, ya aka ka sani? Sallah aka ce masa, ai a lugga, linguistically, abin da ake nufi da as-salatu addu'a'u, addu'a ce fa. To in ka ce maka yi sallah, zaka daga hannu ne kai haka. Annabi ce a'a, wannan a yare ne, amma a aikace ita ce abin da ta tattaro sunan Ahmadu. Idan sunan bai rubutu ba, ba wani ba sahau ba kabli babu a sallah babu, sai ka cika min sunan mai gida ta kansa. Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu. A bisa kowane fanni da ka sani, fannin annabi ne da girma. Kowane fanni fanninsa ne da girma. Haka kowane faɗi faɗinsa ne a gaba. Shi kaɗai za ka faɗa ka samu lada. Duk wanda za ka faɗa, annabi kaɗai za ka faɗa Allah ya baka lada. Shi kaɗai za ka yi wa salati Allah ya kula ka. Da shi kaɗai ake ƙwanƙwasawa Allah ya buɗe. Shi kaɗai kuma Allah isa a gaba. Shi kaɗai Allah yake ji da shi. Shi kaɗai Allah ya ce ka yi abin da yi. Magana makaranta muke, ba gurin ra'ayi muke ba. Makaranta shine inda ake bin ƙaulin Allah wa ƙaulin Rasul. Shi kaɗai ne mai makulli a hannu, mai if'al ma shi'ta fa innaka mansuru. Yi abin da ga dama ya Rasulullah, kai ne abin taimakon Ubangiji. Wannan addinin na annabi na kowa sai ya tashi daga aiki, nasa ne mai ci. Kowace shari'a kuma aka shafe ta. Wa kullu shari'atin mansuha bi shari'ati Muhammad Rasulullah. Kowace shari'a sai aka shafe ta da shari'ar manzon Allah. Ina shari'o'insu? An tare su a cikin Qur'ani. Aka ga maka inna haza la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Wannan Qur'anin ya tattaro littattafan mutan farko, irin littattafan Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Duk shari'a tana ciki, komai kake tunani yana ciki. Haka yake ce i shi kuma abin da i dora shine dorarre wajen Ubangiji. Duk ayar da ka gani kuma dan annabi. Ko zakka kake magana, duk Qur'ani babu nisabin kuɗi, babu nisabin dabbobi, irin nisabin raƙumi in ya kai raƙumi 5, irin nisabin shanu, irin nisabin awaki 105, irin nisabin kaza, duk babu. Amma an ce ba da zakka. To ina zan yi na san me Qur'ani yake nufin? Koma wajen malamin sa manzon Allah. To amma ai an ce ma faradna fil kitabi min shay'in, babu abin da ba mu kawo Qur'ani ba. Ya wannan ba a samu ba? A'a, tana nan, baka iya biyawa ba ne ba. Ya aka tana nan? Wata aya ce ɗaya Allah ya cika Qur'ani da ita, shine wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da annabi Allah ya cika Qur'ani, ya kuma cika addini. Shi yasa sai kaga wannan garaɓososin an bamu. Wankan janaba za ka yi, amma kowane ɗisar ruwa lada ne, kuma mala'ika ake halitta da shi ina nema maka gafara. Kai ya zama wankan zina, kai ya zama janabar zina. Ya masoya Muhammadin Rasulullah.
Sana'a za ka fita, sai i zama duk takun lada ake baka, kar ta zama neman haramci. Taro za a yi, sai zama numfashin kowa da yake fita da shaƙa lada ne, kai ya zama taron baɗala, ya zama taro na Allah da Muhammadu Rasul. Abota za ka yi da mutum, sai a ce ku shige gidan aljanna. Almutahabbuna fillahi fi zillin yawma la zilla illa zilluhu. Masoya da suka soyayya dan Allah suna cikin inuwar manzon Allah ranar da babu wani inuwa sai ita, banda soyayyar ha'inci. Banda soyayyar ha'inci. Wannan fa addinin muke da shi. Mu aka ba Raqibu da Atidu, ɗaya ina dama, ɗaya yana hagu, ɗaya mai na dama duk abin da kai na kyakkyawan aiki shi rubuta shi yake. Na hagu kuma duk abin da kai na mummuna rubuta shi yake. To ƙa'ida shi na hagu ina shawartar na dama, amma na dama baya shawartar na hagu. Shi na dama kana yin lada kawai sai ya rubuta. Na hagu kuma kana yi sai ya tambaya, to fa wane yayi sabo, me yayi? Durka a shari'a yayi. To ƙyale shi ko zai tuba. Sai a saurara ma awa awa sa'a ake. Idan baka tuba sai ce bai tuba, ce to ƙara masa sa'a. Awa 2 bai fa yi istighfari ba, to ƙara ma ɗaya. Kai, har awa 3 nan fa bai ce komai ba fa. Sai rubuta da fensir. Sai a rubuta sayyi'a da fensir. Sai ta ce ya Rasulullah. Gashi kuwa ce sallallahu, ya cire wiwin ya ce sallallahu alaihi wasallam. Sai kawai na rubuta ma fatara maimakon 10. Ina ciwon ɗaya fa, ɗauki ɗayan ka goge wancan. Sai ya adda shi. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasana tamhuha. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasana tamhuha. Wannan al'ummar ce fa ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine fifikon mu kake jin abin da annabi yake faɗa, yake cewa la ashfa'u fi ummati hatta yunadiyani Allah fa yaqulu ya Muhammad aradita. Daɗin hadisin da ke ji, ya ce ban gushe ba kiyama ina ceto, ina ceto, ina ceto, ina ceto, ina ceto, har sai Ubangiji ya kira ni ya ce ya Rasulullah, hakan yayi maka? Sai na ce yayi mai ceto shikenan. Sai ce ta izan la arda bi wahidin min ummati minan nar. Ce ko ni ko ya Umar, wallahi mutum ɗaya daga al'umma ta ba zan bashe shiga wutar jahannama ba. Kuma dan tsaya a nan mu koma can. A darajar annabi ce isa al'ummar annabin ake ba mu aikin annabawa. Wata al'umma ce ke wa'azi? Ta al'ummar Rasulullah. Waltakum minkum ummatu yad'una ila alkhairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Waltakum minkum ummatun, a cikin ku a samu al'umma yad'una ila alkhairi, za su ringa kira zuwa alkhairi, ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani ga mummunan aiki. Aiki ne na manzanni. Wannan ayar take fassara wancan hadisin, ulama'u ummati ka anbiya'i bani Isra'ila, kafin tashbihi ne. Malaman al'ummata ka anbiya'i bani Isra'ila, kamar annabawan bani Isra'ila suke, ba a wajen daraja ba, a'a, a wajen aiki. Ba wani mutum ɗaya a al'ummar annabi da ya kai yayi daidai da annabin Allah, babu shi. Haka annabi ya gaya mana. Shi ya gaya mana sarkinmu sai na Abubakar Siddiq, annabawa suna gaba da shi. Ko ta'i Abubakarin khairun nasi illa an yakuna nabiyya. Sai na Abubakar ya fi kowa sai dai in kai annabi ne. Hadisin Abdullahi bin Umar. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ikhtara li ashabi ala alalamin. Allah ya zaba min sahabbaina sun fi kowa. Sai ce su wan nabiyina wal mursali, amma banda annabawa da manzanni, banda annabawa da manzanni su sun fi sahabbai. An gane? Daga ka anbiya bani Isra'il kafin na kwatankwaci ne wajen aiki. Kaga muna umarni da alhairi, muna hani da aikin ki. Wannan haka muka gada wajen malamanmu, mu kuma almajirai mukan dora a kai.
Haramun ne, bai kuma kamata ba ga al'ummar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ta zama ba ta umarni da aikin alkhairi. Idan al'umma ta yi umarni da aikin sharri, sai ta zama masharranciya, wa iyazu billah. Wannan mu aka ba mu, sannan aka ba mu ɗan mara da wani ba shi da shi, shine yawmul qiyama. Muna jin inda Annabi Ibrahim Khalilur Rahman yake roƙon Ubangiji, yake ta: "Wala tukhzini yawma yub'asun, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim." Man shi ko annabi Allah ta kisa: "Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim." Allah ba zai kunyata annabi, ce wallazina amanu ma'ahu, hadda mu mun ci garabasa, hadda mu ma mun ci garabasa, mun ci garabasa. Hadisin Rasulullah, Safiya bin Abdul Muttalib ya tarawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Ni'imar rajul, lale da wannan mutumin, da shafa'ati bi sharari ummati." Ko kenan ya ce ceto na akan ashararan al'umma ta yake. Ashararai ya Rasulullahi? Ce i. Sai wani mutum ya miƙe daga Banu Mudna, ya Rasulullah, ta yaya kuma masu alkhairin al'umarka? Sai falahum a'malus salihah, wa'annan suna da aiki na gari, ya ishe su su haye uqubar Ubangiji. Amma tabararrun irin mu kenan, lalatattun iri na ta yantaziruna shafa'ati, suna sauraron ceto na ne, in ji Muhammadin Rasulullah. Abin kita ni ko zan dinga ceton su, ba zan bar ɗaya daga cikin su shiga wutar jahannama ba. Yake ta illa liman sabba ashabi, sai wanda ya zagi sahabbaina, wannan ba zai shiga cikin ta ba. Sadaqa Rasulul Karim. Ya muke jin wannan? Ya muke jin wannan? Ya muke jin wannan? Da haka sai aka ba mu sallah hamsu salawatin, aka ba mu alola da dukkan a sallah, aka ba mu watan Ramadana, azumi, wankan shekara, aka ba mu Qur'ani, tsani zuwa ga Allah, aka ba mu salati, gyara zama da oga, aka ba mu istighfari, wanka kar a zo da zunubi, aka ba mu hadisai farjak dan su kyautata alaƙar mu da mu'amalar mu da Ubangiji. Bi an farada dina alqawima wa sannahu, bi an ta inda farada dina, Allah ifaranta wannan addinin, kowa dole ne ya zama musulmi kawai, in baka zama ba kai da Ubangiji. Alqawima, ya bar addinin nasa gashi nan madaidaici, ya daidaita akan hanyar tsira. Wa sannahu, ya kuma tafarkantar da shi akan gwadaban tsira. Ba ta inda za ka yi ka kafarta wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ca'i: "Sallu khalfa man qala la ilaha illallah wa sallu ala man qala la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Ku yi sallah bayan wanda duk ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ku yi sallah kuma ga wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, in ya mutu to sai a sallace shi. Me yasa? Shikenan yayi katari da kalmar ɗayan ta Allah, kuma ya yarda da annabi, annabin Allah ne. Ko da mun samu saɓanin aƙida, ko da an samu saɓanin aƙida, ba a kafirta da reshe, da jijiya ake kafirta. Bishiya ai ba ta mutuwa dan an cire mata ganyayyaki, amma in ka tuge jijiyar ta fa, ai jijiyar ba a bambanta ba, ba a bambanta ba. Kowa ya yarda babu sarki sai Allah, ya yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, ya yarda da sallah, ya yarda da azumi, ya yarda da zakka, ya yarda da hajji. Qur'ani iri ɗaya ne, hadisan iri ɗaya ne, hukuncin iri ɗaya ne, alƙiblar iri ɗaya ce, hujjar iri ɗaya ce, nisabin zakka iri ɗaya ne, rabon gadon iri ɗaya ne, kalmar iri ɗaya ce, Ƙur'anin lafazin iri ɗaya ne. Baka taɓa jin wannan ce mu ga irin ƙira'a mu ba, wannan ko mu ga irin ƙira'a mu ba, mu ga irin hadisin mu ba, mu ga irin hadisi, a'a, komai iri ɗaya ake gabaki ɗaya.
To me ya kawo bambance-bambancen aƙida? Me yasa ba za a haɗa kai ba? Yawanci rashin ilimi. Sai ka riƙe matarka, sai in riƙe matata, sai mu zauna lafiya, sai mu zauna lafiya. Inda yau ranar da za a tara mu gabaki ɗaya, duk fa a ƙarƙashin mutum ɗaya za mu taru, shine Muhammadin Rasulullah. Bi an farada dina, inda Qur'ani ma ta hana mu gaba yayi ta yi, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wala tanaza'u, kada mu rikici, fatafshalu, sai mu warwatse, wa tazhaba rihukum, sai duk wannan rahama take tsakanin mu duk ta watse. Wasbiru, mi haƙuri mana, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Sai mu haƙuri, mu ɗinke kanmu a matsayin al'ummar Rasulullah, kada mu watsa kanmu. A ta bi an farada dina, ta inda Allah ya faranta addini alƙawima, addinin matabbaci gashi nan, ba fata inda wani zai ce ga gyara a addinin Musulunci, sai dai kai ka gyara kanka, kai ne a karkace. Amma addinin manzon Allah a tsaye ike, wa sannahu, kuma ya tafarkantar da addinin, gashi nan ya ɗora shi da kyau, ɗar yake la'i wajen, babu karkace a cikin addinin manzon Allah. Ya faqad sa'asa insal khalqi durran, Annabi sallama ya kasausauto, ya shawo kan, ya jawo, ya kirawo, ya tattaro aljanin halitta gaba ɗayansu. Insal khalqi kai, mutanen halitta gaba ɗayan mu kawo mu, wa jinnahu, da aljanin halitta. Mu dukkan mu Annabi ya kirawo mu, dukkanin mu Annabi ya kirawo mu. Shi ne yake faɗi, inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni annabin Allah ne gare ku gabaki ɗaya. Allah kuma ke faɗa mana, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. An aiko shi ga kowa ne, mai bushara kuma mai gargaɗi, jan kunne, mu yi kaza, mu bar kaza. Shi yasa ba yadda za a yi in Allah ya ce no, babu hujjar da za ta mai da ita yes. In Annabi ya ce no, ba ɗan da ya isa ya mai da ita yes. Ba a tawili bisa abin da aka ce haramun ne, ba a tawili bisa abin da aka ce halaliya ne, sai dai in abin da ike an ce maka zina haramun ce, amma da aure halaliya ce. Cin kuɗi haramun ne, amma in naka ne halaliya ce. Ɗaukar abu sata ne, amma in naka ne halaliya ne. Sai irin wannan, sai irin wannan, sai irin wannan abubuwan. Amma babu ta yadda za a ce Allah ya ce a yi kaza, a ce ba za a yi ba, babu da hujjar da za mu ce a'a, babu. Ba inda Annabi zai ce kaza a ce a'a, a'a. Duk abin da yake kawai ya tsoro kawai haka yake. Annabi ya kawo mu ne gabaki ɗayan mu, mu kwastomansa ne da ya miƙa mu ga Ubangiji. Kowa ya kira, waye bai kira ba? Ka tafi ka ga da'irar Annabi, wakilin waye babu a ciki? Ga wakilan Turawa su Salman al-Farisi, su Suhaibur Rumi, ga wakilan mu ma baƙaƙe su Bilalu, su Usama bin Zaidin. Kai kowa ka sani gashi nan a gaban Rasulullah, kowa. Da haka Annabi sallallahu alaihi yake faɗa a hadisin Abu Huraira, yake cewa bu'istu ila al-khalqi ajma'in, ni fa annabi ne da Allah ya turo ni bisa halitta gabaki ɗayanta, gaba ɗaya, gaba ɗaya, kowane guri da Annabi, kowane guri, kowane guri, kowane guri, kowane guri. Cikin shekara 13 Annabi ya gama da duniya. A shekara 10 ai wahala akai. Shekara 13 ne gaba ɗaya i gama da kowa, kuma shi kaɗai icir tutar da wani annabi bai cira ba. Kowane annabi ka gani fa yana zuwa ne iya yarensa ko iya mutanensa ko iya ƙabilarsa. Shi ko Annabi gurin kowa da kowa Allah ya turo shi. Ce bu'istu ila al-ahmar wal abyad wal aswadi, ko kuma bu'istu ila al-ahmar wal aswad. Allah ya aiko ni wajen fararen mutane da jajaye da baƙaƙe, ko an aiko ni wajen jajaye da baƙaƙe. Ni annabin kowa ne, kuma kowa da ni ike gada. Haka hukuncin Qur'ani na mamaye kowa ike, kuma ɗora kowa ike a inda yake buƙata. Na'am, ya ja mutane gabaki ɗaya, wannan kuma halitta duka. Shi sa sai ka ji hukuncin Annabi yau tsakanin mutane ne, gobe raguna ne suke karo Annabi ya musu hukunci, Jibi kuma a bishiya ya kirawo, ja'at li da'awati kil ashjaru sajidatan, bishiya ce ta taho wajen manzon Allah. In an jima kuma hira yake da dutsen Uhudu, wai ni annabi yaya kake ne? Komai da ruwanka ce kowa na wani. In dai kai Allah ne ika, to kana ƙarƙashin sayyidina Rasulullah. Wannan wajen jan mutane, waɗansu sun bi manzon Allah da sauƙi, wasu kuma da zafi, wasu da zafi, wasu da kaifin takobi suka bi Rasulullah, wasu kuma da daɗin lafazi suka bi manzon Allah, wasu kuma ganin cancantan ne isa suka bi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma ilhama ce. Bara ɗan taɓa nan kaɗan. Akwai a wannan Al-Aswad bin Al-Qarib. Wata rana sai na Umar ya gan shi ya shigo masallaci yana tafiya da jin daɗinsa. Ya bace, waye wannan? Ta ai shine Aswad bin Al-Qarib, wanda shi aljanu ne suka yi man maganar manzon Allah, ya taho yayi imani da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Aljanu ice i kirawo shi, ice zo ba ni labari yaya aka yi. Ice i ni mutum ne mai kama da bokanci, kaman boka nake. Na gama abubuwa na ina kwance, sai na ji an daki kafata, ce ka miƙe. Ƙarya fa da tsirfe-tsirfe ta ƙare. Annabin ƙarshen zamani ya zo, yana kira zuwa ɗayan ta Allah, yana kira ga barin dukkan abin da yake ɓatacce da kuma sada zumunci. Da na tashi ban ga mai magana ba, amma na ji maganar. Na miƙe, na juya, na juya, sai na koma. Rana ta biyu aka yi min haka, rana ta uku aka yi min haka. Sai tattara kayana na taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na zo na samu manzon Allah a Madina da sahabbansa. Ina tare da manzon Allah, na ce ni baƙon Rasulullahi ne. Aka buɗa, aka buɗa, har na je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ce ni ne bin Qarib, na zo gurin kaɗe don in bayyana shahadata da Allah kuma nuna yaddata da manzancinka. Sai ma'aikin sallama ya dafa cinyata, ita to ba ni labari ya kuka yi da hatif ɗinka wanda yake tashi gardare ya gaya maka wane ne ni. Ita sai na ɗiba wuce gaba ɗaya. Ni kawai na sani da daddare, kuma da daddare ni kaɗai na sani, waye kuma ya bashi labari. Tabbatar da wannan lalle annabin Allah ne. Nan na duke, na imani, na gazgata manzon Allah. Sai na Umar yake ce masa, har yanzu kana na akan bokancinka? Sai ya zawuta, ya fusata, ce tun da na musulunta wani ɗa bai taɓa min irin wannan magana ba. Wani bokanci? Na gamu da mai shafa tsiya, sai na Muhammadin Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.